Wasiya, lallai ku sanar da 'ya'yanku a bisa abubuwa guda biyu. Ya ce san 'ya'yan gidana da san da soyayya ta da san 'ya'yan gidana da kuma karatun Alƙur'ani. Wancan hadisin ta zo daidai da wannan hadisi wanda Muslim ya karawaito. A Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi Alƙur'ani nuran, haske ne. Shi yasa da yawa dukkan wanda zaka ga Allah ba shi wata baiwa wanda zaka ga jama'a suna bibiyanta, wanda zaka ga a hatta baiwa ta zamani da kake gani, ma wani abu ne na zamani da Allah ba mutum, in ma a cikin Allah ne, ka je ka duba za ka samu sai da iyayensa su fara sa shi a turban Alƙur'ani, ko da ko bai samu wannan Alƙur'ani ba. Wanda ko ya samu Alƙur'ani, ko dukkansa ko ba dukkansa ba, duk abin da zai yi sai ka ga yayi fice, saboda wannan faɗi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alƙur'an nuran, yace fata masaku bi kitabillahi, yace ku yi riko da littafin Allah, shine Alƙur'ani azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Dukkan wanda ya kai riko da Alƙur'ani, to insha Allah ba za ka ga yana cikin wani yanayi ba, saboda umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa kuzubi, ya ce ku yi riko da shi, wa ahlu baiti, ya ce da kuma 'ya'yan gidana. Ku soyi kuma ku riƙe Alƙur'ani da kyau, sannan kuma ku so 'ya'yan gidana, saboda shi ma'aunin sa Annabi, idan kana so ka gane mutum cikakken masoyin Annabi ne, ka duba ya yake da Alƙur'ani. In dai kaga a mutum na da rauni a cikin Alƙur'ani, to sansa da Annabi.